Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi. A baya mun tsaya ne a inda har ya fita Munira ba ta bar kallon hanyar ba, wannan ranar yadda ta ga dare haka ta ga rana. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai washegari da ta ga gidan ya ƙara cika. Mutane sai tururuwar zuwa suke, waya kuwa da an gama wata wani zai ƙara shigowa, kowa cikin amsa waya. Suna faɗin wallahi har yanzu babu labari. Wunin yau daurewa kawai take, ita kaɗai ta san abin da take ji cikin zuciyarta. Fakon idon mutane take tana share hawaye cikin tunanin ina Amakarnin Sadiq ya shiga. Cikin wane irin hali yake yanzun? Tunawa ta yi da shi daren da za su baro Ingal yadda ya yi ta lallashinta. Sannan ta tuna lokacin da ya sa ta motar Mubarak ya mata murmushi. Fuskarsa ta tuna cikin idonta. Wannan lokacin ta kasa ɓoye kukanta, hawaye ne suka zubo mata ta share. Mubarak ne ya kula da yadda take share hawaye ya ce, "Munira, yaya dai?" Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Ba komai." Kallon ta ya yi sosai sannan ya kalli Umma ya ce, "Wai ku ga yarinyar can, kukan me take yi ne?" Umma ce ta kalli Mubarak, kuka take sosai. Umma ce ta kalli Mubarak, kuka take sosai, hannu ta sa ta cire hawayen idonta. Ta ce, "Rabu da ita, Mubarak." Juyawa ya fice yayin da Munira ta miƙe ta koma ɗakin Umma. Kan gado ta faɗa cikin matsanancin kuka tare da ɗaukar filo ta danne kanta da shi. Zuwa can ta tashi zaune ta fara kiran lambarsa sau ba adadi amma shiru. Don haka gaba ɗaya ta rasa inda za ta sa kanta, ga shi dare ƙara yi yake. Don haka hawaye suka kasa daina zuba cikin idonta. Kallon agogo ta yi ta ga har 10 saura, don haka ta sake miƙewa ta fita falon. Dab da Umma ta zauna a hankali ta ce, "Umma, yau ma haka za a sake kwana kuma ba a ga Amukarnin ba? Munira, to yaya za mu yi da yin Allah?" Kawar da kai ta yi, "Ni ba zan iya bacci ba Umma. Wani abu ya tsaya min a wuyana Umma, ya ƙi wucewa." Ruwa ta miƙa mata ta ce, "Ki sha ruwa Munira, za ki ji daɗi." "Ni ba zan sha ba, ba zan sake cin komai ba har dai ba a nemo shi ba. Sai a zauna a yi ta cin abinci ana shan ruwa alhalin Amukarninmu bai gida. Kwana 3 kenan fa Umma. Shi fa ya sani, shi fa ya sa ni a motar Amukarni Mubarak ya ce min yanzun nan zai zo. Shi ne har yanzun fa Umma." Annanin ce ta ce, "Ki rufe wa mutane baki, me ye amfanin kukan?" Kasa bari ta yi, shashsheƙar kukan kawai take yayin da duk wanda ta ga ya ɗaga kofin ruwa ya sha yake ba ta haushi ko da kuwa Umma ce. Yayin da hawaye kamar an buɗe famfo suke zubowa a tare da majina.
Barinta suka yi ta yi, kowa binta da kallo kawai yake yi. Ta ɗauki tsawon lokaci tana kuka inda Umma take fakon idon mutane take share hawaye. Anty Khadija ce ta kalli Munira ta ce, "Wai Munira, menene haka? Ai wannan duk sai ki karya wa mutane zuciya. Ga shi nan kin sa Umma ita ma kuka take yi." Cikin muryar kuka ta ce, "Me zan yi to idan ban yi kukan ba? Na ce muku ƙirjina zafi yake min. Wani abu ya tokare shi baya gaba baya baya. Shi ne ai aka ce miki ki sha ruwa ko? Ni ba na sha. Kwana 3 babu Amukarnin Sadiq sannan a ce min in sha ruwa. Ba a fa san inda yake ba." Annanin ce ta ce, "Ke tashi ki je ki kwanta." Tun kan ta rufe baki ta miƙe, har yanzu shashsheƙar kuka take. Sai dai maimakon ta nufi ɗakin Annanin sai ta nufi ƙofar fita. Yayin da suka haɗa baki wajen cewa, "Ina za ki?" "Ni part ɗinmu za ni." "Ki je can ki yi me? Kwana 2 ba a nan kike kwana ba? Ni yau a can zan kwana." Mahaifiyarta ce ta ce, "To je ki, sai da safe." Haka ta juya yayin da Annanin ke faɗin, "A'a Munira, ki zo cikin mutane ki kwanta." Ganin ta riga ta fice Hajiya Fatima ta miƙe da saurinta, inda su Annanin suka ce ta yi zamanta. "Ke, wace ce nan?" Mubarak ne ya ce, "Munira ce, ina za ta? Ku tsayar da ita mana." Cikin tsawa ya kira ta yayin da ta fara tahowa inda suke cikin kuka. Maza ne da yawa a gurin yayin da Alhaji Mustapha da Inisilim suka taso har da Mubarak suka matso gunta. Inisilim ne ya ce, "Yaya aka yi Munira? Ni zan je in jira shi ne a ɗakinmu. Ina ce jiya a nan kika kwana." "Abbanin ni na gaji ban da lafiya." Kawar da kai Inisilim ya yi sannan ya ce, "Me ke damunki?"
Wani abu ne ya tsaya min a wuya ya ƙi wucewa. Ai ba zai wuce ba don ubanki. Ta ji Mubarak ya faɗa. Hawaye ta share yayin da Inisilim ya ce, Munira, ki yi haƙuri ki koma cikin mutane ki zauna. Kowa da kika gani ba jin daɗi yake ba, ƙarfin hali ne kawai. Cikin faɗa Mubarak yake faɗin, bar nan gurin don ubanki, kar na tattaka ki. Muna cikin tashin hankali, da wanne za mu ji, da ɓatan Sadiq ko da rigimar ki? Muna cikin wannan halin, waye zai zauna yana rarrashin ki? Ƙarasa fashewa ta yi da kuka, don haka Alhaji Mustapha ya riƙo hannunta yana faɗin, kina ji? Ki shiga gida ki kwantar da hankalinki, za a gan shi. Inisilim ya ba da sanarwa a masallatai ana ta addu'a. Ga sadaka kuma, insha Allahu za a gan shi, kin ji ko? Shashsheƙar kuka take yi tare da faɗin, wayyo na shiga uku na. Har cikin gida ya shigo da ita sannan ya ce kar a bar ta ta sake fita. Ko da ta zauna ma bata bar kuka ba. Ganin yadda take hawaye ya sa kowa ya fara share hawaye, sosai take kuka. Ta yi wujiga-wujiga, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Zuwa wannan lokacin kowa ka gani cikin gida sai ka ga alamar kuka a idon shi, hatta da mazan ma hakan ne. Amma Munira gaba ɗaya fuskarta ya kumbura, tun da ta idar da sallar asuba tana kwance kan sallaya da carbi a hannunta tana ja. Annanin na zaune gefenta ta sa tagumi, ita ma tana jan carbi. Annanin, to wai ina a makarnin mu ya shige ne? Ban sani ba Munira, shi ne abin da ya fi damuna yanzu. Ina son in ga Sadiq sosai, ko ma menene ya same shi na fi buƙatar in gan shi a gabana. Ina roƙon Allah ya bayyana min shi. Ko a mace ko a raye, na san babu yadda za a yi Sadiq ya shige wani guri. Haka alhalin yana cikin hankalin shi. Fashewa da kuka Munira ta yi tana faɗin, cabɗin, ya Rabbi ka sa yana raye, wayyo ƙirjina, na shiga uku. Da sauri Annanin ta shiga share hawayen, gaba ɗaya ta manta da wa take magana. Cikin dakiya take faɗin, ke za a gan shi, tashi mu je cikin mutane. Falo suka fito, zuwa wannan lokacin gidan tamkar gidan makoki, kwana 4 kenan, don haka hawaye ya ƙi daina tsiyaya, kowa ka gani da guntun hawayen shi. A yanzu Mubarak bai wani cika magana ba sai dai wanda ya zama dole, yayin da abokan Sadiq duk wuni suke yi a gidan, haka ma abokan aikinsa suna zuwa akai-akai. Misalin 12 na rana Muhammad Saddam suka sauka a Najeriya, Mubarak ne ya ɗauko su. Yayin da suna ganin yadda gidan yake suka fara hawaye suna mamakin inda Sadiq zai shige tsawon kwanaki. Misalin ƙarfe 2 na rana Munira na jikin Annanin kwance. Ta tashi a zabure, cikin sauri Annanin ta ce, mene ne? Buɗe baki ta yi da nufin magana sai ga amai inda ta yi ta kwararawa jikinta da na Hajiya Fatima gaba ɗaya. Anty Khadija ce ta ce, kin ga abin da ake gaya mata kenan ai. Jiya yarinyar nan ko ruwa ba na tunanin ta kurɓa. Rashin cin abinci illa ne babba, ke ma sai ya kwantar da ke. Da ƙyar aka samu aman ya tsaya sannan aka fara ƙoƙarin gyara wajen. Bayi suka nufa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fito tare da Annanin. Lubna ce ta ɗauko mata kaya a fat ɗinsu ta saka, yayin da Annanin ta yi wanka ta canza kaya. Shayi aka haɗa mata ba madara, da ƙyar ta sha kaɗan ta kwanta. Tun daga wannan lokacin da ta yi amai, miyau ya fara taruwa a bakinta. Tashi ta dinga yi zubarwa, zuwa can bacci ya ɗauke ta. Kowa daɗi ya ji da ya ga ta yi bacci, yayin da suke faɗin ita bata san baccin yin kansa yake ba, ita nan a dole ba za ta kwanta ba ne. Sai gab da magariba aka tashe ta bayan ta yi sallah, kuka ta sake sawa ganin dare ya kuma yi. Amma babu makarnin Sadiq har wannan lokacin. Miyau ne cike da bakinta tana share hawaye Sadam ya shigo tare da Muhammad da Mubarak. Kallonta Sadam ya yi ya ce, madam, ya fargaba? Kawar da kai ta yi tare da share hawaye tana shirin buɗe baki amai ya taso mata yayin da ta miƙe a guje. Hajiya Fatima da Anty Khadija suka bi bayanta, bayan ta gama suka taimaka mata suka fito. Inda suka samu Maman Lubna na gaya masu Sadiq Munira tun yamma take amai. Kallonta ya yi ya ɗauke kansa yana faɗin ta shirya a kai ta asibiti. Kar ta raba mana hankali biyu. Annanin ce ta ce, yauwa Lubna, ɗauko mata mayafinta su je. Ba za ni ba Annanin. Ban son gaddama Munira, ki tashi kawai. Haka ba don ranta ya so ba ta bi Mubarak da Sadam zuwa asibiti, yayin da Umma ta yi musu rakiya har mota. Sun jima ba su dawo ba har Annanin ta fara ƙoƙarin kiran wayar Mubarak sai ga shi ya shigo. Hannunsa riƙe da ledar magani da goran madara a hannun shi. Cikin ɗakin Munira ta so shigewa a yayin da Annanin ta yi kiranta, don ita ta je ta zauna tana kawar da ido.
Tana share hawaye. Ta ga Mubarak ɗin ya zo gaban Annanin, tsugunnawa ya yi yayin da ya canza harshe zuwa Buzanci ya ce, "Umma, ga magungunanta nan, an ce jininta ya hau kaɗan. Sannan kuma an mata gwaji wanda ya tabbatar da tana da ciki." Rintse hannun Munira ta ƙara yi cikin nata, lokaci ɗaya ta rintse ido tare da fashewa da kuka. Tare da ɗaga murya ba tare da ta sani ba take faɗin, "Allahu Akbar. Ya Rabbi, ka tausaya wa abun da ke cikin nan, ka bayyana uban shi. Allah ka tsare shi a duk inda yake ba don halinmu ba. Allah shi kaɗai ya rage min, ya Rabbi ka fara ɗauka na kafin shi. Shi ma ya ga yaransa ya rayu da su." Yadda ta rikice da kuka ya sa kowa ya fara kuka cikin ƙoƙarin rarrashinta. Wannan karon ma Mubarak hawaye yake sharewa yayin da Munira nata har da majina. Cikin dare ma zaune suke ita da Umma yayin da Umma take rarrashinta ta yi bacci, tana faɗin ba ta jin bacci. Washegari ta tashi fuskarta ya kumbura sosai yayin da saboda kuka idonta ya koma fari fat. Washegari da sassafe Inisilim ya tara kowa da ke gidan domin yi masu nasiha. Tunda Inisilim ya fara magana, Munira ke zubar da hawaye. Don haka ya kalle ta ya ce, "Ke kuma an ce kina ta kuka babu dare ba rana. Wannan kukan zai iya jawo miki wani ciwon. Kukan ba shi da wani amfani, Munira. Kukan da kike yi shi ɗauko shi ya kawo shi? Kukan da kike yi ba shi zai ɗauko shi ya dawo da shi ba. Addu'a ita muke buƙata ba kuka ba. An san dole akwai damuwa a ce a nemi mutum sama ko ƙasa a rasa shi tsawon kwana 5. Wannan babban tashin hankali ne. Amma me sai mu nuna mu musulmai ne kuma mun san ƙaddara mai kyau da mara kyau, mu yi haƙuri, mu yi ta addu'a. Ku bar yi wa kanku horon yunwa, ku samu wani abu ko mai ɗan ruwa-ruwa ne ku dinga sawa a cikinku. Musamman ke Munira, ki kula ko don saboda abin da kike tare da shi ki ci abinci." "Ni ba zan iya ci ba Abbana. Amukarnin ya min wayo ya sa ni a motar Amukarnin Mubarak ya ce yanzun nan zai zo in je gida ga shi nan zuwa. Shi kenan na san ya gudu kenan ya bar ni. Amukarnin Sagir ya bar ni, shi ma ya tafi ya bar ni, me yasa bai tafi da ni ba? Sai ya tafiyarsa ya bar ni a nan. To ni me zan yi a nan ɗin? Ai da ya fidda ni duk ma inda za shi ya tafi da ni." Kowa da ke falon kasa magana ya yi sai dai share hawaye domin duk inda ake tunanin za a duba an gama babu shi. Don haka sosai kalaman Munira ya sa kowa kuka a falon. Ciki har da Inisilim da ya miƙe kawai ya fice a daidai lokacin da Munira ta ci gaba da cewa, "Tun muna Ingal na ce mishi gabana faɗuwa yake, ya ce min in bar damuwa babu abin da zai faru." Cikin kuka mahaifin Sadiq ya miƙe ya shige ɗaki, Mubarak da su Sadam ma fita suka yi suna share hawaye. Koke-koke aka yi ta yi a falon tsawon lokaci ya yi. Kan Munira ke matsanancin ciwo kamar zai tsage gida biyu. Misalin ƙarfe 1 na rana tana zaune a gaban Umma. Da dama mata Umma ta dama mata kunu, ta dama mata kamu ta dage sai ta sha, suka ji falon ana faɗin alhamdulillah. A guje Munira ta buge kofin da Umma ke miƙa mata ta yi falo yayin da Umma ta rufa mata baya. Baza ido suke gaba ɗaya a falon yayin da Alhaji Mustapha da Inisilim suke faɗin an samu labarinsu. Kusan a tare suke faɗin a ina? Inisilim ne ya ce yanzun muka samu kira Sadiq da Ja'afar kidnapping ɗinsu aka yi, yanzu haka suna hannu kuma suna buƙatar miliyan 20, Jabir ma haka. Duka miliyan 40 babu wani sassauci kuma a tare suke buƙatar kuɗin. Sanyi Munira ta ji a kumatunta yayin da ta yi saurin saka hannu ta share gurin hawayen layi biyu. Sharewa ta sannan ta ce, "Annanin, to a ba su kuɗin mana su sakar mana shi." "I, za a ba su amma za mu nemi ragi don ba mu da wannan kuɗin a yanzu. Mun riga mun kawo kaya yanzu, bari mu je can gidan su Jabir ɗin mu ji yadda za a yi." Juyawa suka yi yayin da Umma ta saki wani irin ajiyar zuciya duk da cewa bata ga Sadiq ɗin ba amma ta ji ɗan sanyi-sanyi. Ko da Munira ta ga fitar su bakin windo ta koma tana leƙen su, cikin kuka sosai take cewa, "Ni dai a anso min mijina, kar a wani nemi ragi." Daga inda su Inisilim suke suna iya jin ta, don haka ya kira Annaninta a waya ya ce a dinga mata nasiha, da ƙyar ta yi shiru. Yau kam gidan ya ɗan samu sauƙin damuwa. Ƙoƙarin haɗa kuɗin kawai ake yi.
Babban tashin hankalin shi ne ko da suka je gidan su Jabir ɗin, iyayensa ba su da ƙarfi, ko 50K babu a hannunsu, don haka su Inna Slim suka shiga fafutukar yadda za su haɗa wannan zunzurutun kuɗin har miliyan. Isu-isu mazan suka dinga ƙumbiya-ƙumbiya tsakaninsu, sai dai har washegari ba su samu matsaya ba. Inda suke samun labarin yadda Munira ke ta faɗin ita a amso mata mijinta. Don haka Inna Slim ya sake tara su, sai da ya fara da nasiha sannan ya gaya musu halin da ake ciki. Gaba ɗaya matan ne suka ba da ra'ayi kan cewa a biya na Sadiq kaɗai a amso shi. Cikin takaici Inna Slim ya ce tare suka tsare su, ba yadda za a yi su ba da ɗaya. Sannan kuma mahaifin yaron nan Jabir ba shi da hali, shi yake ciyar da shi. Don haka zancen amsar Sadiq kaɗai bai ma taso ba. Kuɗin za su haɗu insha Allahu. Baba Tsoho na hanya ya taho da wasu, insha Allahu aka canza su za su haɗu. Allah dai ya mana maganin wannan bala'in da ƙasar nan take ciki. Komai ya lalace, ga rashin kwanciyar hankali musamman a arewacin Najeriya. Sosai yake haifar da koma baya ta hanyoyi daban-daban da suka shafi ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, noma, ilimi da ɓangaren kiwon lafiya. Alhaji Mustapha ne ya ce ai babban abin da ke kawo wannan masifar rashin tsaro ne, ga jami'an tsaro birjik amma ba sa iya komai. Wai a shigo har cikin gari inda mutane ke hada-hada a ɗauki ɗan mutum ba ma dabba ba a bar gari da shi. Inna Slim ne ya sake cewa to ai hotuna ne jami'an tsaron Najeriya. Da ka ce musu ungo an wuce waje saboda ba su da kishin ƙasarsu. Matuƙar za mu kasance masu kishin ƙasarmu, to tabbas an kamo bakin zaren. Ba za a taɓa magance matsalar rashin tsaro ba har sai an bar karɓar cin hanci. Karɓar cin hanci ya zama ruwan dare. Ba manyan jami'an tsaron ba, ba ƙanana ba. Idan ko har babba na yi, dole ƙarami ya yi, domin abin da babba yake shi na ƙasa da shi ke kallo. Wanda a ƙarshe abin ƙananan jami'an tsaron ke kwana ciki. Manyan sun mayar da karɓar cin hanci kamar wani kasuwanci. Idan abin ya zama kasuwanci kenan, dole a daɗe ana yi ba tare da an gama ba. Waɗannan su za su jagoranci abin ya zo ƙarshe. Ƙosawa ta yi Inna Slim ya bar maganar domin ganin ta surutun banza kawai suke yi. Karab ta yi ta ce Abbanin a yi sauri a amso shi kar su mishi wani abun. Munira, muna haɗa kuɗin ne ai yanzun tsoho muke jira. Tana kuka sosai ta ce yanzun har sai an jira tsoho, idan babu kuɗin yanzun a sayar da gidan nan mana. Kallo aka bi ta da shi gaba ɗaya, cikin wani irin kallo Mubarak ya ce ke tashi a nan gurin. Tun kan ya rufe baki ta miƙe fu ta nufi ɗaki. Ganin yadda take Umma ta bi ta, zama ta yi bakin gadon Umma tana numfar zama ta yi bakin gadon Umma tana numfarfashi tare da matsanancin kuka. Yayin da tana ganin Umma ta ce Umma, ba za su amso shi ba wai? Har yaushe tsoho ya taso ya zo nan, kenan ba yau za su karɓo shi ba. Kuma wai har sai an canza kuɗin saboda ba a damu ba. Ni Umma a kwaso sarƙoƙina a sayar sannan a haɗa da raƙumina da tsoho ya bani. A fito min da mijina, wallahi ni kaɗai na san abin da nake ji, ƙirjina zai fashe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.